Bismillahi Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 51. Na rantse da littafin nan da abin da yake cikinsa, da wanda ya aiko da shi, ban aikata ba Abba. Ta ƙarasa cikin kuka. Gwaggo ta sa kalmar shahada. La ilaha illallahu Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai gaba ɗaya falon ya amsa suka ƙarasa a tare, sallallahu alaihi wasallam. Abba ma ya sauke kansa ƙasa ya fashe da kuka. Babu wanda bai yi hawaye a falon ba, babu kuma wanda bai tausaya mata ba, ciki har da Momi. Yasir ya sa hannu ya karɓa yana hawaye da murmushi a fuskarsa. Yar uwarsa ta tsarkake kanta a gaban kowa, hakan ya kwantar masa da hankali. Yanzu kam ya yarda 100% bata aikata ba. Abba ya ɗago hawaye yana zubowa daga idonsa, ya miƙa mata hannu kamar an ce masa tana ganinsa. Zo nan gare ni ‘yata, faɗa min wa kika tare wa farin ciki ya aikata miki haka. Huriya ta fara taka inda take jiyo sautin muryarsa, tana kuka tana lalaban hanya. Yasir ya riƙe hannunta ya ƙarasar da ita gurin Abban. Hannayensa ta fara kamawa sannan ta zube a ƙasa a gabansa, ta kwantar da kanta akan ƙafarsa. Allah ya tsine wanda ya aikata miki wannan abin Huriya. Ba zai gama da duniya lafiya ba. Baƙin cikin da ya saka miki na neman ɓata miki suna da sunan gidan nan, Allah ya ninka masa shi. Kowa ya amsa da amin, banda Kaira da Namra da ke ta kuka, kai ka rantse da Allah su aka aikata hakan ba Huriya ba. Ba zan bar maganan nan ba, sai na yi shari'a da yaron nan. Ya ci mutunci na, ya ci mutuncin ‘yata, ba zan ƙyale shi ba. Ni ma na yi wannan tunanin Abba. Na ƙudure a raina idan har ya tabbata Huriya bata aikata abin nan ba, wallahi ba zan ƙyale maganan nan ba. Yasir na aje aya, Hajiya Binta ta ce da kun kyauta, dama bai kamata a ƙyale ba. Momi ta tashi ta fice ba tare da ta ce komai ba, Ruma ta bi bayanta. Gwaggo ma ta miƙe tsaye fuska a ɗaure, ta ce zan tafi gida, kuma zan tafi tare da Huriya, saboda a can za ta samu kulawa. Abba bai ce komai ba bayan shafa kan Huriya da yake. Har Gwaggo ta iso gurinta ta kama hannunta suka fice. Sai da suka kusa isa gate, sannan Yasir ya ci musu da mota, ya buƙaci su zo ya sauke su a gida. Kamar Gwaggo ba za ta shiga ba, saboda yana ɗan Hajiya Kaltume. Sai kuma ta daure ta shiga saboda sauƙaƙa Huriya wahalar fita zuwa bakin titi. Gidan baya suka shiga ita da Huriya. Har suka isa Yasir bai yi wata magana ba, balle kuma Gogo da ta matsi ya sauke su a motarsa. Har cikin gidan ya faka, ya fito ya buɗe Gogo ta fito, ita kuma ta riƙo Huriya ta fito, suka shiga cikin gidan. Yasir ya bi su da kallo, gaba ɗaya Huriya ta zama wata abar tausayi yanzu. Kina ganin jarabawa Huriya, ya furta, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya buɗe mota ya shiga. Raƙa yana ganin Huriya ta shigo falon tana lalube, sai ta fashe da kuka, ta saki kofin furar da za ta ba Amma, ta nufi Huriya ta rungume ta suna kuka. Gwaggo ta girgiza mata kai don ba ta son Amma ta sani. Sai dai abin da bata sani ba, Rukayya ta faɗa ma Amma komai bayan tafiyarta. Jin kukan Huriya sai ya sa Amma ita ma ta fashe da kuka. Kukan da ta shekara 4 bata yi irinsa ba. Kukan da tunda ciwo ya kama ta, bata taɓa kuka an ji muryarta ba sai yau. Huriya na jin sautin kukan Amma ta saki Rukayya, ta fara lalaban gurin da Amma take. Amma ta riƙe fuskarta, ta sa hannu ta buɗe cikin idonta tana kuka. Ba na gani Amma, ba na iya ganin komai. Amma ta girgiza kai ta fashe da wani kukan mai taɓa zuciya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ta furta da wani irin ƙarfi irin na mai ƙwacen murya. Rukayya ta kalle ta da sauri ta rufe baki tana kuka. Gogo kuma ta zauna kusa da ita ta dafa ta. Iyami, Allahu akbar. Na jefa ki a halaka Huriya, na jefa kaina. Sun kashe min Hamad, ke ma kuma so suke su ga bayanki. Da na san haka gobe na za ta kasance da ban aure Alhaji Haruna ba. Na yi nadamar wannan aure na ƙaddara. Da ina take magana, muryarta na rawa, kamar yadda bakinta yake yi, saboda daɗewar da ta yi ba ta yi magana ba. ‘Yan biyunta suka zo a guje suka tsaya suna kallonta. Abu ne da ba su taɓa gani ba, tun da aka haife su, suka yi wayo, amma bata taɓa magana ba. Ba su taɓa jin sautin muryar uwarsu ba, bata taɓa kiran sunansa sun ji da kunnensu ba. Amma, Amma, Amma muryarki ta buɗe. Alhamdulillah ala kulli halin. Alhamdulillah, hamdan kasira. Huriya ta faɗi tana kuka tana dariya a lokaci guda, sai kuma ta rungume Amma. Gaba ɗaya sai falon ya karaɗe da sautin kuka. Amma kuka, Gogo kuka, Rukayya kuka. Su ma ‘yan biyu sai suka fashe da kuka ganin Amma da Huriya na kuka. Hajiya Kaltume. Kuma bai ce zai ɗauki wani mataki ba? Kairi ta girgiza kai.
Ya ce zai ɗauki mataki akan wanda ya aikata mata hakan. Ya Yasir ma ya ce zai ɗauki mataki a kai. Ɗan iya, dama idan bai ɗauka ba ai bai cika Yasir ba. Amma na yi mamaki a ce Alhaji bai mata komai ba. Da a da ne wallahi korarta zai yi. Kuka ma fa yayi sosai. Abba ya zubar da hawaye, Hajiya. Kuma ya yi tsinuwa akan wanda ya aikata a Huriya wannan abin. Kairi ta faɗa cikin kuka. To ke me naki a ciki? Har da wani kuka. Ni kowa ya aikata haka ma ai ya biya ni wallahi. Da Allah ni tashi ki bani guri, zan yi waya. Kairi ta miƙe tsaye ta fice daga ɗakin. Hajiya Kaltuma kuma ta ɗaga wayarta ta kira Hajiya Fati. Kairi ta shigo ɗakinta tana share hawaye, ta nufi wayarta da ke aje. Ta ɗauka ta kira Adam. Sai da kiran ya kusa yankewa sannan Adam ya ɗaga. Adam, ka ga abin da ka janyo ko? Sai na kashe ki Kairi, sai na kashe ki. Ni za ki wa betrayal? Sai na koya miki hankali, Kairi. Ba aikata komai ba, laifin ba na ba ne, naka ne, kai ka lalata komai Adam, na yi nadama saninka a rayuwata. Ta ɗauke wayar a kunnenta tana kuka. A hankali ya ajiye fork ɗin a plate ɗin kankana da ke gabansa, ya kalli mahaifiyarsa wadda ta tsare shi da ido. Na ƙoshi. Baka wani ci da yawa ba, kuma ka sa na yi cancelling ɗin ticket ɗin da na siya. Idan na yi magana ka ce min wai ka ji sauƙi. Na ji sauƙi mana Ammi, baki gani ba? Me kake son ci yanzu? Wannan kankana ita ce kawai ka ci tun zuwanka gidan nan. Ammi ta faɗa cikin yanayin damuwa, ya duba wayarsa da saƙo ya shigo. Good, ku turo location ɗin gurin da kuka ajiye shi yanzu. Ya masa reply sannan ya kalli mahaifiyarsa. Taliya nake son ci mai zafi sosai, kuma ke nake so ki girka min. Ta kai hannu ta shafa fuskarsa cikin tsananin so da ƙauna da kuma tausayinsa. Ko wani kake so in girka zan girka masa kaftin, balle kuma kai, zan girka maka yanzu. Thank you. Ta miƙe tsaye ta ɗauke plate ɗin ta fice. Ya bi ta da kallo, sai da ta rufe ƙofar ɗakin, sannan ya rejecting kiran Salim da ke shigowa wayarsa. Ya miƙe tsaye ya nufi ƙofar, ya buɗe ya sako a hankali. Ya shiga falon kakarsa, domin ita a ƙasa aka yi mata nata ɓangaren, saboda ƙafafuwanta da take fama da su. Ƙaramin falo ya fara shiga, sannan ya ƙarasa bakin ƙofar ɗakinta. Daga bakin ƙofar ɗakin ya tsaya yana kallonta. Nene, tsohuwa da ke riƙe da carbi, ta dube shi da murmushi a fuskarta. Ta ce, "Ango, ya ƙarfin jikin?" "Alhamdulillah. Nene, key ɗin motar ki zaki ara min." "Ina za ka je, kai da baka da lafiya?" Ya mata alama da ta yi shiru. "Ba sai kin faɗa kowa ya ji ba. Ami za ta iya hana ni fita, kuma abu mai muhimmanci zan je na yi a ofis." "Ba a aiki da daddare ai. Aikinmu ba shi da hutu. Za ki iya bani key ɗin? Ko na je gurin Hajiyar Mara na karɓa?" Ta ɗan yi shiru kamun ta amsa. "Yana nan cikin durowa, amma dai idan Turaki ya san ka fita, zai yi faɗa." Ba za su sani ba. Ya nufi gurin da mukullin suke, ya ɗauka ya fice daga ɗakin. Sai da ya fara buɗe falon ya leƙa, ya ga babu kowa a babban falon. Sannan ya fito, ya rufe ƙofa ba tare da ya bari ta yi motsi ba. Ya fice salin alin. Hankalinsa bai kwanta ba har sai da ya fice daga gidan. Har ya isa asibitin FMC, Salim bai daina kiran wayarsa ba. Shi kuma bai amsa ba, kuma ba zai amsa ba. Domin ya san tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Kai tsaye nufi ward ɗin da Huriya take. Sai da ya fara ƙwanƙwasawa sannan ya tura ɗakin ya shiga. Ga mamakinsa sai ya samu wasu ne a ɗakin ba ita ba. Sai da ya gaishe su sannan ya musu bayanin wanda yake nema. "Wataƙila an sallame ta, mu ma yau aka kawo mu." "Ok, Allah ya bada lafiya." Ya juya ya fito. Har ya koma motarsa kiran Salim da wasu lambobi ba su fasa shigowa wayarsa ba. Sai da ya shiga motarsa sannan ya kashe wayar gaba ɗaya. Daga asibitin ya nufi gidan su Momi. Ya so ganin Huriya a wannan daren. A ɓangaren Momi ba abu ne mai sauƙi a gare shi ba. Dan da sun sami misunderstanding a ɗazu, kuma idan ta ce kar ya shiga ɗakin Huriya ko kar a kira ta, bai sai ya ce hakan ba. Sai dai ya san ƙarfin son ganin Huriya saboda duba lafiyarta, ba zai bar shi ya huta ba har sai ya ganta. Shi bai ma ga dalilin ɗauke ta daga asibitin a yanzu ba, a dawo da ita gida. Ko dai ɗaki aka canza mata ne, wata zuciya ta hararo. A ƙoƙarinsa na neman amsa, ya ƙarfafa a kansa gwiwa ya buɗe motar ya fito, yana kallon wundan ɗakin na Huriya. Tana da ba ta iya ganin komai a yanzu, ya sa ya ƙara jin tausayinta. Ya saka hannayensa a aljihun wandonsa, sannan ya taka ya isa gurin ƙofar ɗakin Momi, ya danna ƙararrawa. Namara ta buɗe ƙofar falon. Ganin kaftin ya sa ta mamaki sosai, domin ta san ba shi da lafiya. Me ya zo yi a gidan a wannan lokacin?
Ta ja baya tana kallonsa ba tare da ta ce masa komai ba. Kamar ta yi arba da wani baƙo. Momi da ke riƙe da remote ta aje tana kallonsa. Wata fitina ce kuma ta taso? Ya yi murmushi ya sauke kansa ƙasa. Na je asibiti duba Huriya, ban same ta a can ba. Momi ta ɗauke kai ta maida gurin TV, kamar bata san abin da yake fitowa daga bakinsa ba. Namara ta kalli Momi, kana ta nufi kujera ta zauna. Huriya ba ta asibiti, in case you didn't know. Ya maimaita yana kallon su, don zuciyarsa na raya masa wani abu a kan rashin ganinta da bai yi ba yanzu. Ba ta nan kuma. Ya kalli Namara, gabansa na tsananta faɗuwa. Wani abin ya faru? Mahaifinta ya kore ta ko kuma yaya? Tana gidan mahaifiyarta. Ina ne? Momi ta kalli Namara da ke kallonta, sannan ta kalli kaftin ta amsa masa. Ban san gidan ba. Ya kalle ta da kyau, sannan ya murmushi. Ya ce, zo mu je waje ki ji. Momi ta kalle shi cike da fusata, ta ce, babu inda za ta je. Ku fita waje ka tursasa mata abin da bata sani ba? Ko kuma ka ce za ka dake ta? Ya yi murmushi. Sai da safe, Momi. Ya juya ya fice ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Namara ta bi shi da kallon mamaki. Da a da ne zai yi kamar zai tashi gidan nan saboda ɓacin rai. Amma jiya da ya fita yana murmushi. Ai dole ya murmushi mana, saboda ya san ya ƙulla mun baƙin ciki da ɓacin rai. Ba rantsuwa Huriya za ta yi ba, ko Ƙur'anin ta haɗe ni ba zai aure ta ba. Amma Momi, ba ta aikata ba fa, sharri ne. Ok, hakan ya wadatar da ke kenan, har kin haƙura da shi ko? Fine. Momi ta jefar da remote ɗin ta miƙe tsaye, ta nufa hanyar sama tana jan tsaki. Namara ta bi ta da kallo kamar na rashin fahimta, kamar na mamaki. Ya daɗe a cikin mota, sannan ya mata ki ya fice daga gidan, yana tunanin yadda za a yi samu ganin Huriya. Da farko yana son ya duba lafiyarta ne, yanzu kuma yana son sanin halin da take ciki ne, jan cewa tana gurin mahaifiyarta. Korarta mahaifinta ye, ko kuma wani abin da ya faru. Ya kunna wayarsa ya duba location ɗin da aka turo masa, kamin ya kashe wayar kiran Ammi ya shigo masa, amma ya ƙi ɗagawa, don already ya san dalilin kiran. Tafiya ya mai nisa ta kusan barin garin Gusau, sannan ya isa Lalan. Ya kutsa cikin wata unguwa da ke gurin, ya shiga can ciki har ya isa gidan. Ya yi hon, wani soja ya fito riƙe da bindiga sai ya duba motar. Kaftin ya sauke gilashin motar, sojan ya sara masa, sannan ya koma da gudu ya riƙe gate ɗin. Shi da wani suka buɗe. Kaftin ya fito, suka sake sara masa, sannan ɗayan ya bashi labarin yadda suka ɗauko Adam. Abin da ya motsa asibitin gaba ɗaya, domin sun tafka rashin mutunci a ƙoƙarinsu na cika umarnin shugaban nasu. Yana ciki, gaba ɗaya ya firgice. Kaftin ya wuce gaba suka take masa baya. Da ya isa gurin ƙofar da aka aje Adam, ɗayan ya buɗe masa, ya sara masa. Kaftin ya shiga ɗakin da shi kaɗai ne bai da haske a duka ɗakunan da suke gidan. Sojan ya haska Adam da ke zaune a ƙasa, daga shi sai guntun wando. Idonsa ya kumbura, hancinsa yana jini, sai nishi yake kamar na mutuwa. Kaftin ya ƙarasa ya duka a gabansa, ya karɓo ya haska Adam da kyau, sannan ya haska kanshi. Ka gane ni? Adam ya kalle shi ido da ido, ya kasa cewa komai. Sai kaftin ya kama hannunsa da ya rungume, ya shimfiɗe a ƙasa ya miƙe tsaye, ya ɗaga ƙafar tasa zai taka hannun.
Don Allah, don Allah, kar ka taka, karaya ce a jiki, don Allah, kar, don Allah ka yi haƙuri.
Na sani ai, ba ni na karya hannun ba, kuma ga ɗauri a jiki na gani? Kaftin ya kai ƙafarsa ya taka hannun Adam mai karaya ya murza, sai da Adam ya kwala wani irin ihu ya kwanta a gurin kamar zai mutu. Sannan kaftin ya ɗauke ƙafarsa, ya duka a saitin fuskarsa da ke kallonsa, ya ce, soja bai san tausayi ga azzalumi ba kamar kai Adam. Wannan kaɗan ne daga ɓangaren aikinmu. Na ce a aje min kai a nan ne na tsawon awa 10, kuma a gana maka azaba kala-kala. Sai dai ka ci albarkacin na fito duba Huriya, sai na yanke shawarar na kawo maka ziyara.
Don Allah ka yi haƙuri, don Allah ka yafe min, ka yi haƙuri, wallahi Allah mutuwa zan yi.
Mutuwar ai nake so ka yi, shi yasa na ce a ɗauko min criminal irinka daga asibiti a kawo ka nan. Kaga babu wanda ya san gurin da kake a yanzu. Idan na ga dama zan iya kashe ka a nan. Na aje maka bindiga na ce tare kake da 'yan ta'adda. Idan na ga dama kuma sai na aje maka bindiga ba tare da na kashe ka ba. Na ce mun ɗauko ka daga asibiti ne muka kawo ka nan saboda ka nuna mana sauran 'yan uwanka 'yan ta'addanci. Ko a hukunci babu wanda zai tuhume mu. Kaga na lalata maka rayuwa, zama gidan kaso kuma ya kama ka. Ko da ka fito, rayuwa ba ta da wani amfani a gurinka.
Mene maka? Mene maka? Ni fa Adam ne, Adam sarauta.
Ni kuma ni ne Kaftin Jamal AA Turaki. Sai yaya?
Wannan bai ji wuta ba, ku gasa min shi sai da safe zan dawo. Kaftin ya miƙe tsaye. Adam ya yunƙura yana kuka zai riƙe kaftin, amma ya kasa saboda azabar da yake ji a hannunsa.
Ka yi haƙuri don Allah, don Allah ka yi haƙuri, me na yi?
Kaftin ya juyo ya kai masa duka a baki. Mai tsada ka taɓa, ba ka ce kai ɗan iska ba ne? Zan nuna maka na fi ka zama shege.
Wallahi, wallahi ban mata komai ba.
Kaftin ya ɗage gida ɗaya, sannan ya kunna wayar sai saka ta a plane mode. Ya shiga kamara ya kunna bidiyo. Me yasa kai min ƙarya to? Me yasa ka ce min tare kuke hutawa?
Na yi haka ne saboda kar laifin ya shafe ni ni kaɗai.
Ya aka yi hannunka ya kai ga jikinta, har aka yi muku hotuna?
Hotuna an ɗauke su ne a lokacin da Huriya take bacci, ba ta cikin hayyacinta, ba ta san an yi ba.
Saboda me?
Magani aka saka mata.
Kai ka saka mata maganin kenan?
Ba ni na saka ba, Kairi ce ta saka mata. Ban san yadda aka yi Kairi ta saka mata maganin ba. Ni dai ta kira ni kawai ta ce mu na zo ga ta nan.
Sai kuma ka zo?
Eh, saboda mun shirya hakan da ita.
Saboda ka lalata rayuwar Huriya? Saboda ka lalata mata suna?
A'a, ba don a ɓata sunanta ba ne. Ni ina son Huriya ne tun farko. Sai dai kai da ta ɓata min suna a gurinta da iyayenta. Shi yasa sai ta ƙi saurare na. Ni kuma na kasa haƙuri. Kairi ce ta kawo shawarar na amfani da Huriyan kawai a wuce gurin. Ta karɓi kuɗi mai yawa a hannuna saboda ta samo min kan Huriya. Amma ban sami yadda nake so ba. Ni kuma na biye mata ne saboda ina ganin kamar wannan ce kaɗai damar da nake da ita. Shi yasa ta haɗa filan ɗin aka zo da Huriya a gidan su Zuhura. Ta kira ni ta ce na zo. Ko da na zo har sun cire mata tufafi. Ni kwantawa ne kawai aka yi mana hotuna.
Saboda me kai hotuna?
Saboda na yi amfani da hotunan ne wa Huriya barazana ta amince da ni. Don kai da ba za ta iya kamun ita ne amfani da ita ba. Tana tsoron a ce ta yi hanyar a yi ma Huriya fyaɗe. Idan asiri ya toni za ta ji kunya.
Kaftin ya kai masa duka a kai kamar wani criminal. Ka ji jarumi, yarinya ta ce ba ta yin ka, sai ka koma ta bayan gida kai a dole sai ka yi amfani da ita ko? Ashe ma faɗe ka tashi mata.
Saboda na rasa yadda zan yi ne, kuma ta nuna min ba ta so na ƙiri-ƙiri.
To me ya hana ka? Ashe baka kai ɗan iska ba.
Babu yadda zan yi na samu kan Huriya ne, saboda bata saurare ni ba ma balle na fita da ita, ko na ja ta wani gurin. Kairu kuma tana tsoro, shi yasa ta shirya wannan abun. Bayan mun ɗauki hotunan sai kuma yadda zan yi amfani da su ya zama aiki. Saboda Kairu ba ta son a ce da waya ne amfani ne barazana a gurin Huriya, saboda tana jin tsoro.
Adam na kuka irin na ƙarti da majina shaɓe-shaɓe, yake faɗar hakan yana riƙe da hannunsa mai karaya.
Ni kuma ba zan iya tunkara ta kai tsaye ba, saboda ina tsoron kar ta faɗa a gidansu. Gashi ban sami yadda zan yi magana da Huriyan ba. A lokacin ne na gane kamar wayo kai da ta yi min. Sai faɗan ya koma a tsakaninmu. Na kasa ɗaga mata ƙafa, saboda zan bar ƙasa na tafi gurin masters ɗina. Sanadin haka muka yi faɗa. Washe garin ranar da muka yi faɗa na kira ta na bata haƙuri. Muka haɗu a wani guri. And I rape her there.
Kaftin bai san lokacin da ya buɗe baki ba. Wait, wa kai raping?
Kairi, saboda ta ci kuɗina kuma ta kasa bani abin da nake so. Sai faɗa min take ne amfani da hotuna. Ni kuma hotunan ba su da amfani a gurina saboda ban samu damar keɓewa da Huriya ba. Kuma ban san haka zai faru ba.
Kaftin ya miƙe tsaye yana jinjina lamarin Ubangiji. Bahaushe ya ce wanda Allah yake wa faɗa baya faɗa. All this plan akan Huriya ne, amma Allah ya kare ta duka sharrin da suke kulla a kanta bai same ta ba. Wace ce Kairuma? Ya sake tambaya domin tabbatarwa.
Yayata ce, mahaifinsu ɗaya. A gurin birthday ɗin Kairi muka haɗu da Huriya, saboda Kairi ce friend ita.
To me yasa ka yaɗa hotuna bayan ka samu abin da kake so a gurin Kairin? Akan me zaka cutar da Huriya? Me taimaka? Me ya nata a ciki?
Ba ni na yaɗa hotunan ba wallahi. Ban san waye yaɗa ba. Wataƙila Kairi ce saboda ta ji haushin abin da muka yi mata. Ta ce min sai ta ɗauki fansa. Wataƙila ita ta yaɗa hotuna.
Me yasa ka amsa cewa tare kake da Huriya? Me yasa? Idan an yaɗa me riba ka na amsawa? Ya kasa magana, sai wayo wayo yake yana kuka. Kaftin ya kama hannun ya murza. Ba tambayar ka nake ba?
Wayo! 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 Na yi haka ne saboda kan nawa sunan ya ɓaci ni kaɗai. Don Allah ka sa a maida ni gida. Don Allah!
Za a maida ka. Na samu abin da nake so ai, ka sauƙaƙa a kanka. Amma still za ka fuskanci hukunci.
Kaftin ya tsayar da bidiyon, ya miƙe tsaye, ya fice daga ɗakin da Adam yake ihu yana neman ceto. Ku bar shi a nan, DSS za su zo su ɗauke shi. Ku babu hannunku a ciki. Ko a ofis kar wanda ya amsa cewar kun je kun ɗauko yaron nan. Yasa, ya sara masa. Sauran sojojin da ke waje mota biyu duka suka sara masa. Sannan ɗaya ya buɗe masa motarsa ya shiga, ya rufe, ya sake sara masa. Kaftin ya cire plane mode ɗin da ya shiga a wayar, ya shiga cikin contact ɗinsa ya nemo namba, ya kira. Bayan sun gaisa ce, "Mubarak, akwai wata yarinya da aka ɓata a suna, kuma abu ne da ya kamata a ce kun yi handle a yanzu. Lauya na zai shigar da ƙara a gurinku cikin daren nan. Please, ina son ka tashi yaranka a location ɗin da zan turo maka yanzu su ɗauko yaron. Already na sa an ɗauko shi daga asibiti. Na san bai kamata na yi hakan ba, amma na kasa haƙuri ne. Me yaron ya aikata?" Kaftin ya labarta abokinsa abin da ya faru a taƙaice, sannan ya ɗora da cewa already babansa ya kai case ɗin kotu saboda na karya masa hannu. Na zuba masa da haƙora. So now, I want you to cover me up. Kar ka damu, I know my job. Ka turo lauyanka ya saka ƙara a gurinmu yanzun nan. Thank you. Yana sauke waya ya kira lauyarsa Barista Hauwa Zamau. Yana tuƙin motar yana faɗa mata abin da ya faru har ya isa gida. To a matsayin wa za mu shiga da ƙarar? Ya yi shiru yana kallon harabar gidan kakan nasa. A matsayin wanda za ta aura. Ina neman haƙƙin cin zarafin da yi. Abu ne da kika sani, duk wanda ya yi ta'adi ko kuma ya buga hoto ko bidiyon tsiraici na mutum a yanar gizo ba tare da izinin mutum ba, to lallai irin wannan mutumin ya aikata laifi. And he can be punished for cyber stalking under Section 24 of Cyber Crimes, Prohibition, Prevention, etc. Act 2015 of Nigeria or any law being enforced in Nigeria. Amma yadda ka faɗa min, ya amsa maka cewa ba shi ya yaɗa hotunan ba. Wannan zai zo daga baya. A iya yanzu dai, shi kaɗai muka sani da hotuna, don haka shi muke zargi. Shi yasa muka shigar da ƙara gurin DSS saboda faɗaɗa bincike. Good point. I hope iyayenta ba za su ba mu matsala ba. I will fix that later. Ki aiko min da account number ɗinki yanzun nan. An gama, ranka ya daɗe. Ya katse kiran ya sauke wayarsa. Ya shiga gallery ɗinsa ya kama hoton Huriya da ya ɗauka a ɗakinta ya duba. Mai tsada, ki riƙe mutuncinki. Gashi abin da suke shirya miki ya koma kansu. Ashe ƙadaran mai yawa ce. Allah ya taƙaita a haka. Pretty girl with golden heart. Magana yake da hoton da ke cikin wayar yana murmushi kamar an ce masa tana sauraron sa. Ƙaunarta tana ƙaruwa a zuciyarsa. Ta, eh lallai kaftin ka samu matsala. Haka soyayya ta maka? Allah sarki. Dole kai division of labor. Irin wannan turo account? A kowa da gudu zai zo service ɗinka. Lallai akwai rikici. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.